Wanda ya riƙe wani mukami a duniya sai yayi nadama. Kowaye shi sai yayi nadama. Ko malami ne shi, ko ɗan kasuwa ne shi, ko waye. Nadamar da zaka yi biyu ce. In kayi abin kirki sai kayi nadama, in kai abin tsiya ma sai kayi nadama. Domin abin kirkin nadamarsa shine ina ma ka ƙara. Mummunan kuma ina ma baka yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Zar ya ce ista'milni ya Rasulullah, ba ni muƙami. Abu Zar, Annabi ya ce duk duniyan nan ta Allah kaf in ka ɗauki annaba da manzanni babu mutumin da ya fi Abu Zar gaskiya. Ƙasa ba ta ɗauki wani mutum ba, sama ba ta wani mutum inuwa ba, in ka cire annabawa da manzanni a cikin ɗan adam ba annabi ba ba manzo ba, duk duniyan nan ba mai gaskiya Abu Zar. Duk wanda ya riƙe wani mukami a duniya sai yayi nadama. Kowaye shi sai yayi nadama. Ko malami ne shi, ko ɗan kasuwa ne shi, ko waye. Nadamar da za ka yi biyu ce. In ka yi abin kirki sai ka yi nadama, in kai abin tsiya ma sai ka yi nadama. Domin abin kirkin nadamarsa shine ina ma ka ƙara. Mummunan kuma ina ma baka yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Zar ya ce ista'milni ya Rasulullah, ba ni muƙami. Abu Zar, Annabi ya ce duk duniyan nan ta Allah kaf in ka ɗauki annaba da manzanni babu mutumin da ya fi Abu Zar gaskiya. Ƙasa ba ta ɗauki wani mutum ba, sama ba ta wani mutum inuwa ba, in ka cire annabawa da manzanni a cikin ɗan adam ba annabi ba ba manzo ba, duk duniyan nan ba mai gaskiya Abu Zar. Duk wanda ya riƙe wani mukami a duniya sai yayi nadama. Kowaye shi sai yayi nadama. Ko malami ne shi, ko ɗan kasuwa ne shi, ko waye. Nadamar da za ka yi biyu ce. In ka yi abin kirki sai ka yi nadama, in kai abin tsiya ma sai ka yi nadama. Domin abin kirkin nadamarsa shine ina ma ka ƙara. Mummunan kuma ina ma baka yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Zar ya ce ista'milni ya Rasulullah, ba ni muƙami. Abu Zar, Annabi ya ce duk duniyan nan ta Allah kaf in ka ɗauki annaba da manzanni babu mutumin da ya fi Abu Zar gaskiya. Ƙasa ba ta ɗauki wani mutum ba, sama ba ta wani mutum inuwa ba, in ka cire annabawa da manzanni a cikin ɗan adam ba annabi ba ba manzo ba, duk duniyan nan ba mai gaskiya Abu Zar. Duk wanda ya riƙe wani mukami a duniya sai yayi nadama. Kowaye shi sai yayi nadama. Ko malami ne shi, ko ɗan kasuwa ne shi, ko waye. Nadamar da za ka yi biyu ce. In ka yi abin kirki sai ka yi nadama, in kai abin tsiya ma sai ka yi nadama. Domin abin kirkin nadamarsa shine ina ma ka ƙara. Mummunan kuma ina ma baka yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Zar ya ce ista'milni ya Rasulullah, ba ni muƙami. Abu Zar, Annabi ya ce duk duniyan nan ta Allah kaf in ka ɗauki annaba da manzanni babu mutumin da ya fi Abu Zar gaskiya. Ƙasa ba ta ɗauki wani mutum ba, sama ba ta wani mutum inuwa ba, in ka cire annabawa da manzanni a cikin ɗan adam ba annabi ba ba manzo ba, duk duniyan nan ba mai gaskiya Abu Zar. Duk wanda ya riƙe wani mukami a duniya sai yayi nadama. Kowaye shi sai yayi nadama. Ko malami ne shi, ko ɗan kasuwa ne shi, ko waye. Nadamar da za ka yi biyu ce. In ka yi abin kirki sai ka yi nadama, in kai abin tsiya ma sai ka yi nadama. Domin abin kirkin nadamarsa shine ina ma ka ƙara. Mummunan kuma ina ma baka yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Zar ya ce ista'milni ya Rasulullah, ba ni muƙami. Abu Zar, Annabi ya ce duk duniyan nan ta Allah kaf in ka ɗauki annaba da manzanni babu mutumin da ya fi Abu Zar gaskiya. Ƙasa ba ta ɗauki wani mutum ba, sama ba ta wani mutum inuwa ba, in ka cire annabawa da manzanni a cikin ɗan adam ba annabi ba ba manzo ba, duk duniyan nan ba mai gaskiya Abu Zar.